نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يا رب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato, birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin ko kuma tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 19 ga watan Jumada Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 12 shekara ta 2023. Wannan kuma shine majalisinmu na 40 a cikin wannan littafi. Satin da ya gabata Dr. Abdullahi Jafar ya karanta mana wato yadda wafd Daus suka zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda aka yi Isra'i da Mi'raji. Kun ga inda muka fito baya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi da sahabbansa kowane lokaci fuskantar wato tsanani da kunci suke yi da wahalhalu. To amma kuma alhamdulillah yanzu ga abubuwa nan sun zo, Allah ya fara kawo nasarori da kuma fatahi. Tun daga zuwansa Ta'if da yadda wato ya samu nafarin minal jinni, waɗansu tawaga ta aljannu suka musulunta, da dawowarsa Makka, yadda wato ya shigo Makka cikin izza da ɗaukaka. Ga shi kuma yanzu ga wabdun Najran sun zo wurin shi, ga kuma tawaga daga Daus su ma sun zo. Sannan kuma bugu da ƙari sai ga wata daraja ɗaukaka daga Allah maɗaukin sarki, shine wato an yi tafiya da shi a dare ɗaya daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis, shine wato masallacin Qudus. Daga masallacin Qudus kuma an wuce da shi zuwa sama ta bakwai, ya gana da Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suna magana akan khasa'isun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato waɗansu abubuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake banci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su. Akwai khasa'isul amma, akwai khasa'isul khassa. Akwai abubuwan da Allah yake bance manzon Allah da su wanda sauran mutane ba sa da su. Sannan akwai abubuwan da Allah yake bance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su wanda dukkanin sauran annabawa ma da manzanni ba sa da su. Shi ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato khairu khalqillahi ajma'ina, shine mafi alkhairi a cikin bayi, Shine mafi daraja a cikin bayi, shine mafi soyuwa wurin Ubangiji cikin bayi baki ɗaya tun da Allah ya duniya har ta tashi. Shi yasa manzo Allah ce ana sayyidu walad Adam wala fakhara. Manzo Allah ce ni ne shugaban dukkanin wani mutum a duniya, kun ba alfahari nake yi ba, Allah ne ya bani wannan matsayi din. To wannan yana daga cikin khasa'is na manzon Allah, shine wato Isra'i da Mi'raji da aka yi da shi. Ya je har fada Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya gana da Allah maɗaukin sarki kuma ya karɓo ibada. A yau za mu tashi akan al'ardu alal qaba'il. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani salo na da'awa, wata hanya ta isar da saƙo, shine ya yi tunanin ya riƙa tafiya ya samu ƙabilu da wato Larabawa a wurin haɗuwarsu mabambanta juna, wurin haɗuwa na ibada da wurin haɗuwa na wato neman duniya. To duk zai je waɗannan guraren domin ya isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Guraren mafi girma kuma gurare ne guda biyu, su ne mawasimul hajji wal umra, wato lokacin da ake yin hajji da lokacin da ake yin umra. Domin Makka gari ne da mutane suke tuwa min kulli fajjin amikin liyashhadu manafi'a lahu. Ta kowane ɓangare al'umma suna wato kwararowa, al'umma suna kwararowa zuwa ga ɗakin Ka'aba ta kowane irin ɓangare tun kafin wato aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma wato akwai kasuwanni manya-manya kamar da muka yi bayani a baya, irin su Suku Okaza da makamantansu da suke matattara ce mahaɗa babba ta Larabawa domin yin cinikayya da kuma almufahara da nuna wato isa da alfahari na waƙe-waƙe da kuma dangane da makamantansu. Malaci walamma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu yajidu min Quraishi man atam min ta'diyatir risala. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa yana fuskantar matsala da wato cijewa da turjiya daga Qurayshawa ta hanyar ya isar da saƙon Allah maɗaukin sarki, wa tasallutul kibr wal azama ala qulubihim, sannan kuma ga girman kai da isa ya wato cika zakatan Qurayshawa, ya hana su karɓi gaskiya. Aradallahu an yassara amra din ala aidi ghairihim min al-arab, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi nufin zai bayyanar da wannan addini, zai karfafi wannan addini, zai taimaki musulunci ta hanyar waɗansu Larabawa waɗanda ba Ƙuraishawa ba. Fakana alaihi salatu wassalamu ya fil mawasim al-arabiyya wa hiya al-aswaq kanat al-arab taqiruha lit-tijara wal mufakhara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita fil mawasim al-arabiyya, a cikin wato tarurruka na munasaba wanda Larabawa suke zuwa. Wahi aswaqun, su ne manyan kasuwanni wadda yake kanatil arabu ta'qiruha littijara wal mufakhara. Larabawa sun da ma sanya ma wa'annan kasuwanni ranaku da suke ci ko watanni da suke ci domin su je a yi baje koli na wato kayan sayarwa, sannan kuma a nuna wato isa da alfahari na iya yare na waƙa da kuma wato dangantaka. Wa ya'ridu nafsahu alal qaba'il, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bijirar da kanshi, ya wato gabatar da kanshi zuwa ga wannan ƙabilu, li yahmuhu hatta yu'addi risalata rabbih, domin ya samu su bashi kariya har ya isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Fakana ba'aduhum yaruddu raddan jamila. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya je wa'annan wuraren taruka, To sai a yi sa'a ba'aduhum, waɗansu ƙabilar sai su yi wato ba shi amsa mai kyau mai sauƙi. Wa kana wa akharuna raddan qabihan, waɗansu kuma sai su gaya mai mummunar magana akan wato saƙon da ya ji da shi. Wa kana min akbahil qaba'il raddan Banu Hanifa har haɗu Musailamatul Kazzab. Na daga cikin ƙabila wanda suka yi mai da manzo Allah sallallahu jawabi mafi muni su ne wato ƙabilar Banu Hanifa, su ne wato tawagar ko mutanen Musailamatul Kazzab, wanda a cikinsu ne ya fito. A cikin wannan wa talaba minhu Banu Amir inhum amanu bihi an yaj'ala lahum amr riyasati min ba'dihi. A cikin tallar da manzo Allah sallallahu alaihi ke na addinin musulunci, na ƙoƙarin yada musulunci zuwa ga mutane, sai Banu Amir suka ce, to Muhammad, mu za mu taimake ka, za mu baka kariya, kuma za mu yi imani da kai, amma muna da sharaɗi ƙwara ɗaya, shine idan mun yi imani da kai to za ka yi mana alƙawali a rubuta, in ka bar duniya mu za mu zama shugabannin duniya, mu za mu khalifance ka. Faƙala lahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce masu, al'amru lillahi ya da'uhu haisu ya sha. Ya ce wannan sharaɗin ba zan karɓar muku shi ba, domin wannan al'amarin addinin nan na Allah ne, saka Allah yana sanya shi inda ya ga dama. Wallahu me eh Wallahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Daga Allah shine yake zaɓin a inda yake sanya wato saƙonsa na annabta da kuma khilafa. Wa kana min allazina yahujjuna albayta arabu Yathriba. Na daga cikin Larabawan da suke yin tururuwa, suna kwararowa, suna tahowa zuwa wato ƙasan Makka wajen ɗakin Ka'aba, su ne Larabawan Yathriba. Mecece Yathriba? Mana ce wahe madinatun bayna Makkata wa Sham, su ne wato wani gari ne wanda yake tsakanin Makka da Sham. Idan har yanzu baka gane ba, su ne wanda suke yaqnatuha qabilatayn, ihdahuma min walad Aus wa thaniya min walad Khazraj. Ita ce garin da ƙabilu biyu suka mamaye, ɗayan ƙabilar daga wato Aus suke, ɗaya kuma daga Khazraj. Ita ce ake ce ma Madina a yanzu. Sunansa ta asali na jahiliya shine mi? Yathriba. Shi yasa Allah ya ce, suka ce mi Suratul Ahzab, ya ahla Yathriba la maqama lakum farji'u wa yasta'zinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi'awratin in yuriduna illa firara. To sunanta na da a jahiliya shine Yathriba. Sai manzo Allah mai da ta suna mi? Tayyiba. Ana ce mata Tayyiba ko Madinatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa huma akhwani, su al-Ausu da al-Khazraj, wannan kabilun guda biyu to 'yan uwan juna ne, daga tsatso ɗaya suka fito. Amma wa kana bayna auladihima min al-adawati ma yaj'alu al-harba la tadaw awzaraha bayna al-fariqayn. Amma fa an samu ƙiyayya da tashin tashina tsakanin Ausu da Khazraj, wanda yake baya ba da damar a ce akwai wani lokaci da za a huta ba a yaƙi ba. Kowane lokaci kowa shirye yake domin yaƙar ɗan uwan shi. Fakanu da'iman fi shiqaqin wa niza'in, sun kasance kowane lokaci su Ausu da Khazraj Suna cikin wato saɓani da jayayya da rikici da tayar da ƙayar bai ba su taɓa zaman lafiya ba. Wa kanu yajawiruhum fil madinati aqwamun min al-yahud, sai ya kasance a haka kuma akwai waɗansu da ke maƙwabtaka su a Madina, su ne wato waɗansu mutane daga Yahudawa. Wahum Banu Qainuqa wa Banu Quraiza wa Banu Nadir, su ne ƙabilu uku na Yahudawa. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir. Sun zo sun makwabci Al'aus wal Khazraj a garin Madina. Kamar yadda muka taɓa yin bayani can baya, asali Jaziratul Arab babu Yahudawa kwata-kwata. Abin da ya kawo su shine littattafansu da ake karanta masu. A ciki suna jin labarin cewa akwai wani annabi da za a tayar ƙarshen zamani. To kun mafi yawan sifar da ake faɗa ta tayar da annabin, ana faɗar irin yankin da za a tayar da shi ne a geography, cewa ƙasa ce mai yawan dabino mai kaza. To sai suka fahimci a wannan yankunan baki ɗaya wuri biyu ne ke da wannan sifa, shine Madina da ina? Eh? Ban ji ba? Da Khaibar. To sai suka rabu gida biyu, wasu suka zauna Khaibar, wasu suka zo Madina suka tare, suna jiran annabin da za a tayar domin su yi imani da shi. Kamar yadda za mu ji har ma abin da ke faruwa tsakaninsu da su waɗannan maguzawa mushirkan Larabawa inda ba su da addini, ba su littafi, ba su da annabi. Malaci wa kan lahum algalba ala Yathrib awwalan. Su wannan ga su baƙi ne, sun zo a Madina kuma suna makwabtaka da Madina, amma sai ya kasance kuma sun kasance suke riƙe da tutar wato shugabanci da kuma ƙarfi, suke da authority a garin farkon al'amari. Faharabahumul arab hatta saru zawun nufuz fiha wal quwwa. Yau da gobe dai Laraba suka ci gaba da yaƙar su har ya kasance su suke da ƙarfi da zartarwa, ba Yahudawa ba. To wannan ya sanya wa kana al yahudu idza khuzilu yastaftihuna ala a'da'ihim bismi nabiyyin yub'athu qad qaruba zamanuhu. Idan hada ya hada su da Aus ko Khazraj, Larabawan Madina, sai aka samu rinjaye a kansu, su Yahudawa suka walakanta, ba samu nasara ba. To sai su kasance yastaftihuna ay yastansiruna, suna neman nasara da buɗe ala a'da'ihim, akan su wannan Larabawa maƙiyansu, bismin nabiyin yub'athu qad qaruba zamanuhu. Ce ai yau da gobe, wa tilkal ayamu nudawiluha bainan, ce ku bari, ai akwai annabin ƙarshen zamani da Allah zai tayar. In Allah ya tada shi za mu haɗu da shi mu yaƙe ku arna maguzawa marasa addini. Ma'ana yanzu suna tunƙaho da me? Cewa da annabi ya fito su za su yi me? Su ne za su karɓe shi hannu biyu biyu su yi imani da shi. Dama su a baya suna da annabi, suna da littafi. To za su kasance suna da me? Husnayaini. Shine Alqur'ani fana mana a cikin Suratul Baqara ko ya ce wa kanu yastaftihuna alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Malaci walamma ikhtalafat kalimatul arab fi ma bainahum, a lokacin da Larabawan Madina suka yi saɓani tsakankaninsu, wa shuqqat asal ulfa, sannan kuma wato haɗin kan da yake tsakaninsu ya tarwatse. To daga nan sai suka buƙaci halaful yahudu ala anfusihim, su da Aus da Khazraj sai kuwa tunan yanzu abin da ya kamata shine mu nemi yin alliance, Yin haɗin kai da neman goyon baya ga su wa'annan Yahudawa ɗin. Dama shi ɗan adam ɗabi'a shi, duk lokacin da yake faɗa da wani ko bai jituwa da wani, to ƙoƙarin yake samu mi wanda zai taimaka mashi ya tura wancan ko ya gama da shi. Kuma a lokacin galibi idonsa rufewa yake yi, ba tsaya ya tunanin cewa wai wannan da zan jawo fa, da shi da wanda zan yaƙa, wanda ya fi kusa da ni? Sannan kuma idan ya taimaka na yaƙi wannan, mi zai biyo baya shi kuma ta gefen shi? Duk ba zai tsaya yi wannan lissafi na calculation ɗin ba. Kawai abin da ke tunanin yanzu shi dai ya gama da wannan da yake gaban shi. To sai suka yi wato haɗaka da Yahudawa. To dama Yahudawa da suka zauna a Madina ƙabilu nawa ne? Uku ko? To fa halafal Aus bani Quraiza, sai su Aus suka je suka yi wato haɗin kai da Banu Quraiza. Wa halafal Khazraj banu An-Nadir wa Banu Qainuqa, su kuma Khazraj suka haɗu da Banu Nadir da Banu Qainuqa. Wa akhir ayyamin bainahum yawm Bu'ath, qutila fihi aktharu asaihim wa lam yabqa illa Abdullah bin Ubay bin Salul min al-Khazraj wa Abu Amr ar-Rahib min al-Aus. To haka dai yaƙi da rikici, tashin tashina ya ci gaba faruwa tsakanin Al'ausu da Khazraj. Ausu suna samun goyon bayan Banu Quraiza, su kuma Khazraj suna samun goyon bayan mai Banu Nadir da Banu Qainuqa. Haka yau wannan su ci nasara, gobe wannan su ci nasara. To yau da gobe dai rana ta ƙarshe da aka yi yaƙin da shi ne wato mafi munin yaƙi a tarihinsu shine yawmu Bu'ath. A wannan yaƙin ne an kashe mafi yawan shugabannin dukkanin ɓangare guda biyu, da Ausu da Khazraj. Malaci walam yabqa illa Abdullah bin Ubay bin Salul min al-Khazraj. A cikin manyan jagororin Khazraj ba wanda ya rage sai Abdullah ibn Ubay bin Salul. A cikin kuma Aus ba wanda ya rage sai Abu Amir ar-Rahib. Walidhalika kanat Aisha radiyallahu anha taqul, wannan ne yasa sai na Aisha tana cewa kana yawmu Bu'ath yawman qaddamahu Allahu li rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Take cewa ranar yaƙin Bu'ath wanda aka kashe mafi yawan shugabannin kafiran Ausu da Khazraj, ta ce rana ce da Allah maɗaukin sarki ya shimfiɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin wato ya buɗa mai hanyar da zai shigo garin Madina cikin sauƙi ya yada musulunci, domin kowa ya yi rauni a yaƙi. Da an ce an kashe janar ne, an kashe wane, an kashe wane, to sauran sojoji me za su yi? Kowa jikin shi sanyi zai yi. وقد خطر ببال رؤساء الأوس أن يتحالفوا قريش على الخزرج. To har yanzu dai an kashe maciji ba a sare mai kai ba. Duk da irin wannan abun ya faru, sai su shugabannin Aus suka yi tunanin cewa to yanzu fa abu ɗaya ya rage mana, shine mu je mu nemi goyon baya da haɗin kai, mu yi alliance da wato shugabannin Ƙuraish, su ba mu haɗin kai mu zo mu gama da Khazraj. A bisa haka fa arsalu Iyas bin Mu'az wa Abul Hasir Anas bin Rafi ma'a jama'atin yaltamisuna dhalika al-hilf fi Quraish. Sai suka yi mitin, suka haɗu akan wannan ra'ayin, sai suka yi kwamiti. A wannan kwamitin sai wato suka jagorantar da Iyas bin Mu'az da kuma Abul Hasir, shine Anas bin Rafi. Suka jagoranci wannan kwamitin kan matsayin ciyaman da sakatare.
Suka tura su yaltamisuna zalikal hilf fi Quraish, cewa ku je ku zauna da manyan Qurayshawa, ku neman mana haɗin kansu, su fahimce mu, su ba mu goyon baya domin mu zo mu darkake Khazraj. Falamma ja'u Makkata, a lokacin da aka iso garin Makka, dama kafin su iso labari zai iso cewa daga can wasu da aka yi mitin za su isar da labari. Tafiya kan hanya ba yanzu ba ne zuwa Kano a ce ka tashi awa 6 ka tafi, zango-zangon da za ka yi sai ji labarin cewa fa an ga suwa ne kabila kaza sun yi guri kaza. Sarka suna isowa Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ja'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa to ai shi bari amfani da wannan damar shi ma musu da'awa, tun da su shi dan ya shiga tsakanin su, ba su da aiki sai faɗa ya junan su, suna kashe ƴan uwansu. Wa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su bayan sun gaisa, ya ce hal lakum fi khairin mimma ji'tum lahu. Manzon Allah ya ce in gaya muku, in sanar da ku, in ba ku labarin abin da ya fi alkhairi akan abin da aka turo ku a kansa. Ina da labarin cewa an turo ku ne ku zo ku nemi haɗin kan Ƙuraishawa domin ku je ku kashe 'yan uwanku Khazraj, sannan kuma ku 'yan gida ɗaya ne, 'yan asali 'ya'yan mutum ɗaya ne. Suka ce ba mu labari ya Muhammad. Ya ce an tu'minu billahi wahdahu, ina kiran ku kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da bauta, kar ku ƙara yin shirka da shi da komai. Duk wannan gumakan da ake bautawa ku aje su. Wala tushriku bihi shay'a, kar ku yi tarayya da shi da wani abu. Wa qad arsalani Allahu ila an-nasi kaffa, sannan ina gaya muku cewa ni ɗan saƙo ne daga Allah, jekada ne na Allah maɗaukin sarki zuwa ga mutane baki ɗaya. Ni ba annabin Larabawa ba ne ba. Amma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Wannan yana cin abin da muka yi ishara gun shi farkon fara wannan karatun na yau, cewa abin da dakta ya karanta satin da ya gabata na Isra'i da Mi'raji yana cin khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan nukuda ma tana ciki. Wa kana nabi yub'asu ila qaumihi khassa, kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga mutanensa keɓance. Da da ne a Najeriya yanzu Fulani suna da annabinsu, Hausawa suna da nasu, Yarbawa suna da nasu, Inyamurai suna da nasu, Gwari suna da nasu, Ibra suna da nasu, Kowa da nashi annabi. Sun zala ce wa bu'istu ila nasi kafa, amma ni sai Allah ya aiko zuwa ga mutane baki ɗaya. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Allah ya ce ka gaya musu ya ku mutane, wannan manzo ne Allah ya aiko muku Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ku baki ɗaya. Ba wani jinsi, ba wata ƙabila, ba wani yanki, ba wani yare. Shi manzo ne na dukkanin mutane baki ɗaya. Bisa da wanda kaga yanzu yana yin Yahudanci ko Kiristanci bai san abin da yake yi ba, kayan wasu ne kawai yake talla. Kamar kamfani ne ya baka dila, ka zo kana talla yana biyan ka, sai wani ya ɗauka ya je ya saida, kuma kai za a ba riba. Me ka zama kenan? Ka zama soko shawara ki sakare. Duk annabin da kai, duk musul addinin da kai ba musulunci ba, in annabi ba dan kabilar ka ba ne, kawai kana bata maka kanka lokaci ne, saboda ba a aiko ka zuwa gare shi ba. Sai kaga su Yahudawa sun riƙe kayan su, su ne kawai nasu, ba wanda yake sai su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam boisa ilan nasi kafa, Shi ɗan saƙo ne zuwa ga mutane, ba ma mutane ba, har me, har aljannu. Thumma tala alaihimul Qur'an, sai manzo Allah sallallahu alaihi karanta musu, wanda a cikin su akwai jan hankalinsu zuwa ga wato musulunci. Annabi sallallahu alaihi yana gama karanta musu ayoyin Qur'ani, fa qala Iyas bin Mu'az, sai Iyas ya ce, ya qaum, hadha wallahi khairun mimma ji'ina lahu. Yace ma kwamitin da aka turo su, ya ku bayan Allah, saƙon nan da Muhammadu ya zo da shi, wallahi ya yi abin da aka aiko mu. Mu aje wancan tallar ta shiriri ta, mu kama alkhairin da ya zo da shi. Fa hasabahu Abul Hasir wa qala lahu, yana faɗa haka sai Abul Hasir ya ƙwace shi. A wasu ra'ayoyi na tarihi sai ma ya ɗibi ƙasa sai watsa mai a idonsa, alamar mi bai yadda da abin da ya faɗa ba. Wa qala lahu, ya ce, da'ana mink, ce kai, daina mana wannan magana ɗin. Laqad ji'ina li ghairi hadha, mu ba wannan ne ya kawo mu ba, akwai muhimmin sako da aka turo mu, zaɓen mu an kai. Fasakata, sai shi Iyas bin Mu'az sai ya shiru ya kama bakinsa. A wasu ruwayoyi na tarihi an nuna cewa wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu, mutum nawa yayi wani action ciki? Mutum biyu, ɗaya na alkhairi, ɗaya na mi, ɗaya na sharri. To amma saƙon ya isa zuwa ga sauran baki ɗaya. Jikinsu ya yi sanyi, ya kama tunaninsu, zukatansu sun yi rauni. Saka saƙon da aka turo su da shi nan suka bar shi. Ce to ya za a yi yanzu? Wasu ka ce to ga dai abin da Iyasu ya ce. Abul Hasir ya ce kai, kar wanda ya ƙara mana wannan maganar. Suka ce to la mu dai a dai ban maganar nan, mu koma kawai gida. To haka aka yi, ba su samu ganin shugabannin Ƙuraishawa ba, su tattauna komai da su ba. Daga nan aka canza musu tunani, alƙiblar su ta canza, sai suka koma Madina. Suna komawa Madina ba da jimawa ba, ƙaddara ta riga fata, sai Iyas bin Mu'az Allah ya kawo ajalinsa, sai ya bar duniya. A lokacin da ya zo zai mutu, mutanen da ke gabansa sai suka riƙa jin yana faɗar waɗansu kalmomi: yuhallilu wa yukabbiru wa yuhammidu wa yusabbihu. Yana subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Ka saurare shi yana ta yi. Faƙobe da sai Allah ya karɓe shi. Ma'ana shi tun nauna ya riga ya me? Ya riga ya musulunta. To daga nan kawai fafashal Islam fil ansar, sai kawai musulunci ya fara yaɗuwa a cikin wato mutanen Madina. Shi sanan malam sai ce badawa islamul ansar. To yanzu ga mutanen Madina, an kabila Aus, sun turo babban kwamiti da sunan yami ya shugabannin Ƙuraishawa su samu haɗin kansu yaƙi Khazraj. To amma ga saƙon da manzo Allah sallallahu ya tura musu. To ga tasirin wannan saƙon, ga yanan zai ƙara bayyana. Mala ya ce fara bayyanar musuluncin wato al'ansar, mutanen Madina. Walamma ja al-mausimu, a lokacin da wani lokacin aikin hajji ya zo, ta'arrada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na farin minhum, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu waɗansu daga cikin mutanen Madina, yabluguna sitta, yawansu ya kai mutum shidda, wa kulluhum min al-Khazraj, kuma dukkan su suna daga cikin ƙarshen ƙabila Khazraj. Wancan kwamitin cikin wani ƙabila ne? Cikin Aus. To yanzu kuma ga Khazraj. Wahum su ne As'ad bin Zurara da Auf bin Harith min Bani An-Najjar Wa Rafi bin Malik min Bani Zuraiq, wa Qutbah bin Amir min Bani Salima, wa Uqbah bin Amir min Bani Haram, wa Jabir bin Abdullah min Bani Ubaid bin Adi. Sai ga wa'annan mutane guda shidda, As'ad da Auf da Rafi da Qutba da kuma Uqba, sannan kuma da Jabir. Wa da'ahum ila al-islami wa ila mu'awanatihi fi tablighi risalati rabbih. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su gaba, ya yi musu shimfiɗa, ya yi musu bayanai akan musulunci da tsarinsa, kuma ya nemi su ba shi taimako da gudunmawa domin ya isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Wato babu abin da ya fi sauƙin isar da saƙo irin musulunci, domin risala ce daga arrabu ilal abdi, daga alma'abudu ilal al'abid. Saƙo ne daga Ubangiji zuwa ga waye? Zuwa ga bawa. Saka cikin kalmomi masu sauƙi za ka iya gaya ma bawa cancantar ya bi Ubangijinsa ya kaɗaita shi. Akwai wani babban malaminmu, Dr. Ashur Sani, ɗan mai ado ne, ɗan bakatsine ne, yana daga cikin malaman da bana mantawa da su a rayuwata. Allah ya gafarta masa ya sa ya huta. Shekara 31 ta wuce muka fara karatun ulumul Qur'an wurin shi da usulul fiqh da kuma na manta ɗayan da mustalahul hadis tun 92. Yana ɗaya daga cikin jagoran MSS lokacin da aka yi hatsaniya ta farko a ABU Zaria tare da su Zazzagi, sai aka kore su. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya mai hanya nan take sai je Saudiya karatu. Da ya je sai karanta electrical engineering, amma daga nan ya karanto Alkur'ani, ya karanto ulum na addini. In ka gan shi ka ce wani shehin malami ne, ba ko injiniya ne ba. Alhamdulillah, bayan abubuwan da ya yada a Katsina, cikin babban abun da yake na alkhairi nashi a iya saninmu a Katsina shine mutum na farko wanda ya fara jagorantar tarawihi, ana karanta hizib biyu biyu ana saukewa a ƙarshen Ramadan. Shine mutum na farko da ya fara a masallacin Locust, tsohon Locust wajen su Malam Usman. Amma yanzu a Katsina masallacin da ke wannan sun fi 100. Saboda haka ina muke ne? Ehe, muhallin shahid na kawo tarihinsa a lokacin yakan ɗaya mana, bayan mun yi karatu lokaci yakan ɗaya mana taujihat haka da nasa'ih. Da yake bayan ya dawo daga Saudiya ya je Ingila ya masters ɗin shi, ya je America kuma ya PhD ɗin shi. To kaga ya riga ya haɗa me? Haɗa afkar na duniya baki ɗaya. Ke cewa wani malamin su yake gaya musu, wani daga cikin manyan malaman da ke karantarwa a Ingila wanda ke baya da addini, ina karantar da yara 'yan firamare, amma yana so ya kafa musu aƙida cewa babu Allah kwata-kwata. To shine ya zo yana musu karatu, sai yake cewa wannan menene? A ce fanka ce. Wannan kaza ne. Ya ce to ina Allah yake? Yana so ɗora su akan mabda'i na cewa duk abin da ba a ganinsa ko ba a yi taɓa shi, ya sunan shi? Babu shi kenan. Haka sai yara shock ya kama, saboda me? Cewa akwai Allah abu ne ɗabi'i, natural abu ne. Ko wanda ba musulmi yana cewa Allah kuma ya san cewa akwai Allah. Sai wani yaro, shi baban su yana musu tarbiyya a gida, sai ya ɗaga hannu sai ce malam akwai Allah. Sai ce to Nuna mana shi, ko kuma wani ya baka hannu ya taba ya ji shi. Sai ce ai ba haka za a yi ba malam. Sai ce malam kana da hankali? Sai ce eh. Sai ce tuna mana hankalinka. Ko sa hannunmu mu taba mu ji shi. Fa buhital lazi kafar. Sai dinga yan kame kame, ba amsar da zai iya bayarwa. Akwai wanda ya san da hankalin shi yake, ko wanda ya taba ganin shi? To ba hankali ba kaɗai, akwai abubuwa da yawa da akwai su kuma ka tabbata kuma baka iya ganin su. Kamar me? Kamar rai. Duk wani likita na duniya yanzu bai iya gaya ma inda ranka yake, kuma ya yadda kana da shi, baya iya nuna shi kuma baya iya taɓa shi. Sai dai ya ce rai yana kusa ga abu kaza, don in an rasa kaza ana iya rasa rai. Amma babu takamamme wani wuri da za a ce gashi a zuciyarka ko a cikinka ko a wani wuri a ce nan ne rai yake. Har yanzu ba a san shi ba. To saboda haka shi musulunci shine yafi kowane addini sauƙin idan za ka kira mutane, ka kira mutane zuwa gare shi. Yanzu da wadda ake fita nan yankin Zuru ko su Naija, na su Dr. Ahmad Musa Katsina cikin Disamban nan za su fita Adamawa. Abin zai baka mamaki. Nan kusa da kai yankin Zuru, Kebbi da jihar Sokoto ta har Naija, za ka je ƙauye ka samu mutane, ka isa wajen mai unguwarsu ko hakiminsu, ka gaida shi, ka yi mai shatar ta arziki, ka ce ga abin da ya kawo ka. Ka je da 'yan tufafinka na maza da mata da na yara da 'yan sabulanka, kila ma da 'yan likitoci su duba mutane. A rana ɗaya za ka tara su, ka gaya musu saƙon musulunci, ka sa mutum 50, mutum 100 sun amshi musulunci. Saboda me? Sauƙin da musulunci yake wajen isar da saƙo. Allah ya sanya mu dace. Mala ce faƙala ba'aduhum li ba'adin, sai sashen suka gaya masa sashi cewa innahu lanabiyyul ladhi kanat ta'idukum bihi yahud fala yasbiqannakum ilayhi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu saƙon musulunci, sai suka koma gehe suna shawara. Sai wani ya ce masu, kai, mu dawo cikin hayyacinmu. Kun tuna duk lokacin da bai haɗa mu da Yahudawa, Allah ya ba mu nasara kansu, kuna jin abin da suke cewa fa akwai annabin ƙarshen zamani da in ya zo za su haɗa kai da shi su yi me? Su gama da mu. To shi ne wannan annabin, kan mu bari su riga mu, mu yi me? Mu yi ƙoƙari mu yi imani da shi. Fa'amanu bihi wa saddaquhu. Wa'annan mutanen Khazraj ko suka imani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka gasganta shi. Wa qalu, suka ce inna tarakna qaumana bainahum min al-adawati ma bainahum. Ce amma annabi fa muna da matsala guda babba, mun baro mutanenmu, ma'ana mu ƙabila biyu ne a Madina, manyan ƙabilu masu yawa da ƙarfi. Mu ne ɓangaren Khazraj, akwai ɓangaren Aus, sannan kuma asalinmu ɗaya, amma gaba da ƙiyayyar da ke tsakaninmu Allah ne kaɗai ya santa. Abun ya yi muni. Fa in yajma'uhumullahu alayka fala rajula azzu minka. In Allah maɗaukin sarki ya tattara ma mu, kai yi sa'a da mu Khazraj da Aus suka karɓi musulunci, shi to ina gaya ma sai ka yi bacci ka yi min shari. Allah ya baka ɗaukaka, ya baka kariya, musulunci ya samu gata. Wa wa'aduhu al-muqabala fil mawsim al-muqbil, su ce kuma ma alƙawali in Allah ya kai mu shekara mai zuwa hajji, to za mu yi shiri mai kyau daga Madina, da mu Khazraj da su Aus, za mu zo mu ga yadda za a yi mu karɓi wannan addinin, mu haɗa kan mutane, sannan kuma ma ka bar wannan garin nan Makka ka koma zuwa Madina, don musulunci ya samu ɗaukaka.
Wa hadha huwa badul islam li arbi Yathriba. Wala ce wannan shine farkon wato bayyanan musulunci da samun ƙarfinsa a cikin wato ƙasar Yathriba, wato Madina ta yanzu, wadda take shine garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To shikenan, yanzu wannan mutanen na Khazraj sun yi mi an gama aikin hajji, sun koma Madina. To sai al'aqbatul ula, sai bai'atul Aqaba al'ula da aka fara yi. Dokta, ya za a fassara al'aqbatul ula? Ai sai sun ce bai'atul aqbatul ula, mubai'a farko da wato mutanen Madina suka fara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Aqaba. Ko wanda bai je aikin hajji ba yana jin ana cewa me in an je Mina, aka wuce Muzdalifa, aka yi Arfa, aka wuce Muzdalifa, ina ake dawowa? Jamra. Ana cewa Jamratul Aqaba al'ula da athaniya ko? To wannan bai'a, wato yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ta farko da aka yi a Aqaba. Kafin wannan gaba farko da muka karanta nan shine al'ardu alal alqaba'il, ko yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shiga wato kabilu da wurin raren taruka na addini da na sana'o'i, yana kiran mutane zuwa ga addini. Waɗansu daga cikin malaman tarihi kamar su Mubarak Furi a cikin Rahiqul Maktum sun sa wal afrad, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kawai kabilu ne ba, wai kawai sai jama'a ne yake tafiya wurinsu ba, a yana salaktin waɗansu mutane, wani babban mutum dattijo, wani babban mai kuɗi, wani kaza, wanda yake ganin cewa in ya karɓi da'awar za su samu karɓuwa. Abin da ake ce ma tau'iyatul wujaha, wato da'awar manyan mutane. Anan ya kawo misalan mutanen da ya kira da yawa, da cikinsu akwai Suwaid bin Samit. Annabi sallallahu alaihi ya keɓance shi ya je mai da'awa. Shi Suwaid bin Samit, mala ya ce kana sha'iran labiban min sukkani Yathriba, wato fitaccen mawaƙi ne wanda aka sani da hankali da tunani daga cikin mazauna garin Madina. Yusammihi qaumuhu al-kamil, saboda kamalar shi mutane su suna ce mai alkamil, ba ma sun suke faɗa ba. Lijildihi wa shi'irihi wa sharfihi wa nasabihi, saboda Allah ya ba shi jiki mai kyau da yawan gashi, sannan kuma ya fito daga cikin babban gida mai daraja da ɗaukaka. Shi wannan wato Labib ɗin ja'a Makkata hajjan aw mu'tamiran, ya zo wurin aikin hajji ko umura. Fada'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-islam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin shi ga alamar cewa wannan babban mutum ne, sai keɓance kira shi zuwa ga musulunci. Faƙala, sai Labib ya ce mai la'allal ladhi ma'aka mislu ladhi ma'i. Ya ce Muhammad, abin da kake gaya man tana yawa nima irin abin da nake da shi ne, tunda shi mine ne? Mawaƙi ne. A wannan lokacin ga ya kuma manzo Allah sallallahu alaihi a cikin Laraba ba abin da yake tashe ake ji da shi irin waƙa, a ce mutum sha'ir ne. Kamar lokacin Annabi Musa ne kafin a aiko shi, me yake tashe? Shine sihiri. Kamar yanzu ne a Najeriya, me yake tashe? Naira. Kwanda diji Allah ya gafarta masa, shekara shekaru yana yawan gaya mana, ya ce da akwai annabin da Allah zai ta dare ya bashi wata mu'ujiza a Najeriya, to da kuɗi zai bashi. Saboda 'yan Najeriya ba abin da suka sa gaba sai kuɗi. Shi yasa ma har waɗansu 'yan dirama suka sa masu suna mai dattawan Abuja. Da an je ana son a ga mutum a nemi haɗin kan shi, to aje mai dattawan Abuja. Su ne mai kuɗi.
Allah ya sauwaka. Sai ce tana yawa abin da kake ɗauke da shi shine irin wanda nake ɗauke da shi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce mai wa mallazi ma'aka, kai me kake tare da shi? Qala hikmatu Luqman. Yace ina ɗauke da hikima irin ta Annabi Luqman. Qala, sai manzo Allah ce a'ridha alayya. Sai manzo Allah ce dan ga mun wani abu daga cikin inji. Fa'aradaha, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna hadha lakalamun hasan. Sai karanta mu Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙe waƙensa. Kuma ce kai, masha Allah, wannan abu ne mai kyau. Wallazi ma'i afdalu min hadha. Yace amma ni abin da nake tare da shi yafi wannan naka din. Yace qur'anun anzalahu Allah ta'ala alayya, ni littafi ne abin karantawa wanda Allah maɗaukin sarki saukar da shi zuwa gare ni. Huwa hudan wa nur, a cikin shi ya tattare shiriya da kuma haske. Fatala alaihi rasulullah sallallahu alaihi alquran wa da'ahu ila islam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi karanta mai wani yanki na alqur'ani, sai kira shi zuwa ga musulunci. Me zai faru? Fa aslama, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Wa qala, sai ce inna hadha laqawlun hasan. Yace kai, gaskiya ne Muhammadu, wannan zancen shine mafi kyawun zance. Falamma qadima almadinata lam yalbath an qutila fi waqatin bain al-aws wal khazraj. Yana gama aikinsa na umra ko hajji ya koma Madina, bai daɗe ba sai aka samu tashin tashina da rigima tsakanin Aus da Khazraj, aka yi fada, to a ciki aka kashe shi. Malaci wal aglab annahu aslan fi awail sana al hadiya ashara min an-nubuwa. Mafi yawan abin da malaman tarihi suke faɗa cewa ya musulunta ne a shekara ta 21 bayan wa 11 bayan wato annabta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To haka dai malam ya kawo misalin waɗansu kamar Tufail bin Amru ad-Dausi. Shi ma malam ya ce Tufail wato mutum ne maɗaukaki kuma mawaƙi mai tunani da hankali, shugaba ne a ƙabila wato ta Daus. Daus kuma wani wato yanki ne daga Yaman. Ya zo Makka a wannan shekara ta 11 bayan hijira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan isowarsa sai manyan Qurayshawa sun san shi, sai aka ja shi, aka mai shatar ta arziki, aka shirya mai walima da abinci. Ce to amma dai muna so mu ja hankalinka, a garin nan akwai wani yaro da ya taso ya fitini kowa, ya raba mahaifi da ɗansa, ya raba mata da miji, ya sami muna zaman lafiya, ya sa wani abu tsakaninmu. Mu dai muna fahimtar al'amarinsa kamar dai masihirci ne, saka muna ji ma tsoron kar kai ma ka zo da girman kar darajarka ya fitine ka, ka koma gida ka kawo musu fitina. Saka muna baka shawara kar ka saurare shi. Ce shi kenan na ji wannan magana tasu kuma na gamsu da ita. Sai na kama hanya na tafi Kaba. Ta Kaba kawai ba su ba tsammanin sai na ci karo da shi yana karatu. Ya ce kafin ma in je don ka in saurare shi, sai na nemi auduga na sa ga kunne na don koda na gan shi ma ka in ji abin da yake faɗa. Sai ka san ko ka sa auduga kunnen ka sai ka riƙa me? Sai ka riƙa jin sauti, sai dai kai yayi ƙarfi da yawa. Sai ina sha sai na je yana karatu, sai na zo yana karatu, na kalle shi, sai na ji karatun fa masha Allah, ban taɓa jin irin sa ba.
Sai na ɗan ƙara matsawar sai na cire audugar da ke tare da ni. To haka dai sai na ji karatun nashi ya shige ni kuma ya birge ni, sai ce a ni fa babban mutum ne ba yaro ba, kuma mawaƙi fitacce. Aini ya kamata in gaya ma wani abu mai kyau da mara kyau. Sai ya kamata in amfani da hankali na in saurari wannan bawan Allah da zuciya ɗaya. In na ji abu mai kyau ne in karɓa, in na ji bai da kyau kuma in mayar masa da kayansa. Ba kamata ya wani ya kore man kunne ce ka in saurare shi ba. Shi kawai sai na sake sai na saurare shi. To haka bayan na saurare shi na fahimci dai abubuwan da anka gaya man gizo da ƙoƙe ce, ba gaskiya ce ba. Ya ce na ji manzo Allah yana karatun Qur'ani, ya ce fa wallahi ma sami'tu qawlan qattun ahsana minhu. Shi a rayuwata ban taɓa jin wata magana mafi kyawu irin karatun da yake yi ba. Wala amran a'dala minhu, kun ban taɓa jin wani abu da ke ɗauke da saƙo na adalci yana mana ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa aslamtu wa shahidtu shahadatul haqq. Nan take kawai na ce mai ya ake musulunci, ya gaya min kawai sai na musulunta. Wa qultu lahu inni muta'un fi qaumi wa raji'un ilaihi. Ya ce in gaya ma Muhammadu ni babban mutum ne wanda ake biyayya ake saurare a cikin mutanensa, kuma daga nan komawa zan yi gida. Wa da'ihim ilal islam, kuma da naje ni ma mai wa'azi zan zama, da'awa zan fara yi. Fada'ullaha an yaj'ala li ayatan fada'a. Sai ce abinda nake so da kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi Allah ya sanya man wata alama da ko da wani ya zo ya ƙalubalance ni ina iya nuna ta ko tana iya bayyana, ya kasance na samu kangiya. Dan za a ce yanzu kawai daga waƙa ka taimaka ka dawo ka ce ka zo da wani abu. Sai manzo Allah ya dama ya ce ya zo da hudan wa nur ko, sai manzo Allah ya roƙi Allah ya ba shi haske. Sai Allah ya sa mai haske a fuskar shi. Ya ce mana annabi da Allah a canza shi daga fuskar nan, kar a gane mutane su riƙa jin tsoro, sai kuturta ce ta kama ni. Sai ka mayar da shi zuwa ga kafar shi. To haka ya je garin su yana da'awa. Ana zaune tare shi sai a riƙa ganin kamar wani kyallin bellon a abin nan shi, ko da aka duba kawai sai a ga haske, ce me hasken musulunci ne. Sai ce Allahu Akbar. To haka aka yi har mutane wato suka musulunta da yawa a cikin ƙabilarsa. Sai da wato ya samu sama da mutum 80 sun musulunta tare da shi. Malai ce da ƙarshe dai ya samu kyakkyawan ƙarshe, an kashe shi wato a yaƙin Yamama da an kai. Allah ya karɓi shahadar shi. A yau nan za mu takaita insha Allahu. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ga al'aqaba athaniya, su wane ne suka zo, su nawa ne, kuma me ya faru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.